Muna sake nanata buƙatar yin taka-tsantsan da kuma buƙatar M23 da masu goyon bayansu da su ajiye makamai tare da janyewa daga filin jirgin saman Goma da sauran yankunan da suka mamaye. M23 sun daɗe suna yaƙi, kuma mun san suna da goyon baya daga wasu ƙasashe waɗanda ke yaƙar mu saboda ma'adanai. Mun san wasan da suke yi.
Afirka ta Tsakiya na fuskantar yaƙi, kuma Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tana ci gaba da fuskantar sabbin hare-hare. A gefe guda kuma akwai sojojin Congo waɗanda suka gaji da yaƙi, sun rasa ƙwarin gwiwa kuma sun samu rauni da yawa. A ɗaya gefen kuma akwai ƙungiyoyin 'yan tawaye da ke ƙarƙashin jagorancin M23, wato mayaƙan gwagwarmayar 23 ga watan Maris. 'Yan tawaye sun kai gagarumin farmaki, sun ƙwace garuruwa a dare ɗaya kuma sun rushe wuraren tsaron sojojin Congo da manyan birane cikin 'yan kwanaki. Har yanzu suna motsawa gaba tare da tallafi da goyon bayan ƙasar da ke maƙwabtaka da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wato Rwanda. To amma me yasa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke sake fuskantar wani sabon yaƙin? Kuma menene waɗannan 'yan tawaye ke nema? Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Sunana Sani Yakubu. A yau za ku ji babban dalilin da yasa ake yi wa Rwanda laƙabi da Isra'ilan Afirka. Akwai ƙungiyoyin 'yan tawaye da dama da ke faɗa da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, amma mafi girma daga cikinsu ita ce ƙungiyar M23. Bayan sun samu manyan nasarori a gabashin ƙasar, 'yan tawayen M23 sun ƙwace birane da garuruwa masu muhimmanci da dama. Yaƙin ya fara ne a watan Janairu, kuma cikin 'yan makonni kaɗan 'yan tawayen sun ƙwace babban birnin lardin Kivu ta Arewa da ke gabashin Congo, wato Goma. Bayan haka sun ci gaba da tafiya zuwa kudu, inda suka ƙwace garin Kamu da kuma babban birnin lardin Kivu ta Kudu, wato Bukavu. Yanzu sun yi alkawarin tafiya har zuwa babban birnin ƙasar Kinshasa, wanda ke da nisan kusan kilomita 2,000.
Mun zo ne domin mu yi wa al'umma aiki, ba don satar wani abu muka zo ba. Waɗanda suka sace muku dukiyoyinku sun tsere. Barayin suna Kinshasa, sun zalunce mu ta hanyar haraji. Waɗannan maƙaryata ne na yau da kullum. Saboda haka muna tambayar ku, tunda yanzu kun sami 'yanci, kuna so ku ci gaba da zama a Goma? A'a, to ina ne kuke so mu tafi? Kinshasa. Shin mu ci gaba da tafiya zuwa Kinshasa?
Duk da cewa sojojin Congo sun fi 'yan tawaye yawa da makamai masu inganci, mayaƙan M23 na ci gaba da mamaye fagen daga. 'Yan tawayen sun kai kusan mayaka 8,000 tare da goyon bayan kusan sojojin Rwanda 5,000. A ɗaya ɓangaren kuma sojojin Congo suna da mayaka kusan 100,000 tare da tallafin sojoji 11,000 daga ƙasashen waje, ciki har da mayaƙan haya daga Faransa, Belgium, Belarus, Algeria da Romania da kuma sojojin ƙasashen kudancin Afirka da suka hada da Uganda, Malawi, Afirka ta Kudu da kuma Tanzania. Sai dai duk da wannan yawan, sojojin Congo na ci gaba da yin saranda da kuma tserewa daga wuraren da suka mamaye. Sojoji da dama, ciki har da 'yan haya daga ƙasashen waje, sun shiga hannun sojojin Rwanda. Zuwa yanzu kusan sojojin Congo 3,000 sun mutu, yayin da adadin sojoji da ke goyon bayan Congo daga ƙasashen Afirka ke ƙaruwa. A halin yanzu Uganda, Malawi da Afirka ta Kudu sun fara barazanar kaiwa Rwanda hari kai tsaye.
Our nation is in mourning for these brave souls.
Ƙasarmu tana cikin alhini saboda waɗannan jaruman da suka rasa rayukansu yayin kare 'yan uwansu a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A madadin al'ummar Jamhuriyar Afirka ta Kudu, ina mika ta'aziyya ga iyalan sojojinmu da suka rasa rayukansu.
Profound and deepest sympathies to the fellows, to families of our fallen soldiers.
We are all very, very concerned about an open
Dukkaninmu muna cikin damuwa matuƙa game da yiwuwar ɓarkewar yaƙi a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Muna sake nanata buƙatar yin taka-tsantsan da kuma buƙatar M23 da masu goyon bayansu da su ajiye makamai tare da janyewa daga filin jirgin saman Goma da sauran yankunan da suka mamaye.
From the Goma airport and other occupied.
Amma ko su waye waɗannan 'yan tawayen M23? Sannan me yasa Rwanda ke goyon bayansu? Kuma mafi muhimmanci, shin me suke so? M23 wata ƙungiya ce ta 'yan tawayen ƙabilar Tutsi waɗanda suka ɗauki makamai don kare haƙƙin ƙaramar ƙabilarsu. An kafa ƙungiyar a shekarar 2012, kuma nan take suka ƙaddamar da yaƙi ga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda suka ƙwace Goma da mayaƙa kimani 3,100 kacal. Sai dai an tilasta musu janyewa bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura sojojin wanzar da zaman lafiya Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka da gwamnatin Congo sun zargi Rwanda da bawa M23 goyon baya. Ko da yake Kigali ta sha musanta hakan, duk da haka akwai isassun shaidu da ke nuna alaƙar M23 da Rwanda, wacce za a iya danganta ta da shugaban Rwanda na yanzu, wato Paul Kagame. An haifi Paul Kagame a cikin iyalin ƙabilar Tutsi a kudancin Rwanda, kuma yana shugabancin ƙasar tun daga shekarar 2000. Sai dai haɓakarsa a siyasa ta samo asali ne tun a shekarar 1994. Asalin rikicin da ake fuskanta a yanzu da ma yaƙe-yaƙen baya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na da nasaba da kisan kiyashin da ya faru a Rwanda a 1994, inda ƙabilar Hutu suka kashe kusan Tutsawa 800,000. Kisan kiyashin ya tsaya ne bayan da Tutsawa suka kafa wata ƙungiyar mayaƙa, kana suka ɗauki fansa. Wannan rundunar ta Tutsi na ƙarƙashin jagorancin Paul Kagame, wanda a yau shine shugaban Rwanda. Tun daga wancan lokaci ya ƙaddamar da hare-haren soja da dama, ciki har da yaƙin farko na Congo na 1996 zuwa 1997 da yaƙi na biyu na Congo na 1998 zuwa 2003. A halin yanzu Kagame yana kira da a kawar da duk wasu ƙungiyoyi mayaƙan Hutu da har yanzu ke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ya kuma mayar da martani ga barazanar da Afirka ta Kudu, Uganda, Malawi suka yi, inda ya zarge su da kasancewa masu mamaya ga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
He's also there pretending to be playing a peacemaker role.
Suna nuna kamar su ne masu wanzar da zaman lafiya, amma a zahiri suna da sojoji da ke yaƙi tare da rundunar Congo a kan M23. Waɗannan mutane ba su da hurumin kasancewa a Congo. M23 ba 'yan Rwanda ba ne.
M23 are not Rwandans. Please.
Shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya zargi Paul Kagame da 'yan tawayen M23 da haddasa wannan yaƙi. Shugaban Congo ya ce Rwanda na ƙoƙarin mamaye yankin gabashin Congo mai ɗauke da arzikin ma'adanai. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ƙasashen Yamma sun zargi Rwanda da amfani da yaƙi don satar ma'adanai daga gabashin Congo. Wannan yanki na gabashin ƙasar na da tarin arzikin zinari, lu'u-lu'u, tagulla da dai sauransu. Waɗannan ma'adanai sun bazu daga Goma a lardin Kivu ta Arewa har zuwa lardin Katanga da ke kudu. Kinshasa ta ce tana da hujjojin da ke nuna cewa sojojin Rwanda na satar ma'adanai daga gabashin ƙasar.
Again, as I said, this is a war for minerals. It's not a secret to anyone. Since we came to the
Wannan yaƙi ne saboda ma'adanai, ba wai ɓoyayyen abu ba ne ga kowa. Tun bayan da muka karɓi mulki watanni 6 ko 7 da suka gabata, mun aiwatar da wasu sauye-sauye. Waɗannan sauye-sauye sun shafi ɓangaren haƙar ma'adanai, inda bincike ya nuna cewa fiye da kamfanoni 1,000 masu zaman kansu suna aiki a wannan fanni, suna tara miliyoyin daloli a kowanne wata. Ma'adanai suna fita ta ƙasashe maƙwabta kuma suna bazuwa a duniya. Waɗanda ke yaƙi da mu suna yaƙar mu ne saboda ma'adanai. Mun san wasan ba wai Rwanda ba ce kawai, har ma da wasu ƙasashen da dama.
From many countries over the world.
Sai dai Rwanda ta musanta waɗannan zarge-zargen.
Tare da jaddada cewa tana mai son tabbatar da tsaron ƙabilar Tutsawa. Yayin da 'yan tawayen M23 ke ci gaba da matsawa gaba, Ƙungiyar Tarayyar Afirka (AU) ta zargi Rwanda da yunƙurin raba Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo gida biyu da kuma mamaye yankin gabashi. Duk da cewa Rwanda ta musanta waɗannan zarge-zargen, 'yan tawayen M23 sun bayyana cewa za su sauya gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo.
Lokacin da tsohuwar gwamnati take mulki, kun rayu tamkar a daji, kun shafe shekaru 60 kuna rayuwa cikin wannan dajin. Hakan ya yi yawa. Za mu kawar da rashin tsarin da tsohuwar gwamnati ta bari. Mun san cewa hakan zai ɗauki lokaci, amma idan mun haɗa kai, wannan abin mai yiwuwa ne.
Rwanda da 'yan tawayen M23 har yanzu ba sa nuna alamar janyewa. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na nuna goyon bayan abokan hulɗarta. Idan har wannan yaƙin bai ƙare ba, Afirka na iya fuskantar wani sabon yaƙin a yankin gaba ɗaya, inda Afirka ta Kudu, Tanzania, Malawi ke gaggawar tunkarar Congo domin taimakawa gwamnatin. Amma abin tambayar a nan shine, shin ko za a iya dakatar da ci gaban 'yan tawayen M23 zuwa Kinshasa? Kuma shin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda za su taɓa zama abokai, ko kuwa za su ci gaba da kasancewa cikin wannan duhun yaƙin da kuma ramuwar gayya? Kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Kana kada ku manta ku tofa mana albarkacin bakin ku a sashen tattaunawa. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku, mu haɗa wata sabuwar bidiyon.